Yanzu to mutumin da da idon shi ya ga wata, amma ya zo ya faɗi, al'umma suka ƙi amintuwa, ko shi da wasu 'yan tsiraru suka amintu, ko ya halatta musu su ɗauki azumi ko kuma su yi sallar idi ko su yi layya ko su yi Arafa? To gaskiyar lamari a fatawa ingantacciya ta musulunci bai halatta ba. Saboda waɗannan ibadoji guda huɗu, azumi, ɗauka azumi da sauke azumi shine ƙaramar sallah, da yin babbar sallah wato layya, da hawan Arafa, ibadoji ne waɗanda hadisi sahihi cikin Abu Dawuda da Tirmidhi da Ibnu Majah suka bayyana cewa ibadoji ne na gaba ɗaya. In ba gaba ɗaya ba to na al'umma mafi yawa. Hadisin shine as-sawmu yawma tasumun, wal fitru yawma tuftirun, wal adha yawma yudhahun, wa Arafa yawma ya'rifun ko ta'rifun. Annabi ya ce azumi shine ranar da kuke yin azumi. Ƙaramar sallah ita ce ranar da kuke ƙaramar sallah. Babbar sallah ita ce ranar da kuke layya. Arafa ita ce ranar da kuke hawan Arafa. Babban malamin da ya fara sharhin Sunan Abi Dawuda a duniya shine al'imamu Abu Sulaiman al-Khattabi. A cikin littafin shi Ma'alimus Sunan ya ce wannan hadisin yana nufin inda mafi yawancin jama'a suka taru game da yadda da ɗaukan azumi, to nan kai ma ake neman ka kai. To idan kuka duba a jiya ranar Lahadi, ba shakka akwai musulmi da yawa waɗanda suka ga wata shekaran jiya kuma suka ɗauki azumi a jiya, amma fa yawansu bai kai ko rabin yawan waɗanda ba su yi ba. To a tsari na sunna, to abin da ya fi shine yanzu kai kar ka ɗauki azumin, sai ka bari ka ɗauka tare da mu'zamun nas, mafi yawancin mutane. Ina fata an gane. Saboda haka gaskiya 'yan uwa da suka ɗauki azumi a jiya, ba za mu ce musu ko sun yi biɗa ko sun yi son zuciya ba don ba mai musu wannan mugun.